Turƙashi, furucin Rakiya Musa na neman ɗaukar wata alƙibla na daban. A yanzu dai zargi ya karkata izuwa kan waɗannan fitattun mawaƙa guda biyu, wato Hamisu Breaker da kuma Auta MG Boy. Don jin waye a cikinsu, ku biyo mu a cikin wannan bidiyo namu. Idan kuma wannan ne zuwan ka karo na farko zuwa wannan tasha mai albarka, kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai duk zarar mun sake bidiyo da suke da alaƙa ko kuma da yake da alaƙa da wainar da ake toyawa a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kano. Ga masu bibiyar dandalin sada zumunta da suka hada da TikTok, Facebook da kuma YouTube, sun kwana da sanin cewa a yanzu ba wani topic da yake trending face a topic kan batun Rakiya Musa, wanda ta yi a tattaunawar da ta yi da Hadiza Gabon a dandalin Hadiza Gabon Talk Show, inda ta ba da labarin soyayyar da ta ma'ana wahala da ta sha a soyayya, inda ta ambaci shi saurayin nata a matsayin mawaƙi, amma bata ambaci sunan nasa ba. Tun bayan tattaunawar tasu ne dai tuni a magana ya karaɗe dandalin sada zumunta, inda kowa ke tofa albarkacin bakinsa. Wasu na cewa Hamisu Breaker ne, wasu na cewa Auta MG Boy ne, wasu ma na cewa Muhammad na Danko ne. Masu tofa albarkacin bakin nasu na furtawa ne kan irin duba da yanayin irin alaƙar da ke tsakanin ita mawaƙiyar, wato Rakiya Musa, da su waɗannan mawaƙa, wato Hamisu Breaker. Idan kuka yi duba a baya, Rakiya Musa sun sha yin waƙoƙi da Hamisu Breaker a waƙa ba ɗaya ba biyu ba, suna da matuƙar yawa. Haka shi ma Auta MG Boy, wanda hakan ne yasa wasu suke ganin cewa tabbas Hamisu Breaker ne, yayin da wasu kuma suke karkata da cewa tabbas Auta MG Boy ne. Har izuwa wannan lokaci da muke kawo muku wannan rahoto, gaskiya dai bata yi halinta ba ta ɓangarorin su duka mutane ukun, kama daga ita Rakiya Musan, Auta MG Boy da ma Hamisu Breaker. Ba wanda ya fito ya alaƙanta kansa da tabbas shine ko saɓanin haka, yayin da ita ma bata fito ta furta waye bane kai tsaye. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu don samun cikakku ko kuma in ce sahihun labarai da suke fitowa daga masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood. Kar ku manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don sanar da ku.